Wata sabuwa yanzu-yanzu Mai Dalili ya fito ya ci mutuncin shugaban ƙasan Nijar tare da shi da wani abokinsa. Sannan kuma Mai Dalili ya kira ga matasan Nijar, yanzu lokaci ya yi wanda za su fara ɗaukar doka da hannu. Inda ya ce wannan rushe-rushe da aka yi kwanan nan, ya ce lallai zalunci ne, kuma ya ce lallai wannan rushe-rushe da Tchiani ya yi ba wai ya yi shi ba ne a matsayin cewar lalle filin jirgi ne wajen ya sa aka rushe. Ya ce lalle wannan guri an rushe ne domin Tchiani ko da wani lokaci idan an kawo mai hari ya dinga ganin fili yadda zai yaƙi waɗannan mayaƙa da suka kawo mai hari, kamar yadda Mai Dalili ya fito ya faɗa. Sai dai da dama duk masu bibiyan abin da suke faruwa a ƙasan Nijar da Mali da Burkina Faso, to lallai shi Mai Dalili mutane sun ɗauke shi maƙaryaci ne. Wani lokaci kuma maganar shi yakan iya zamowa gaskiya, domin dai an san tun da aka ce yanzu an samu wannan saɓani tsakanin shugaba Bazoum da kuma Janaral Tchiani, aka zo aka mai wannan juyin mulki, to tun daga wannan lokaci lalle wannan ɗan adawa Mai Dalili yake fitowa ko da wani lokaci yake sukan gwamnatin Nijar da abin da yake gaskiya da abin da yake ƙarya. Haka Mai Dalili zai fito ya bidiyo ya saki a kafafen sada zumunta, wanda ba tun yanzu ba an sha ga Mai Dalili cewar wannan adawa da yake da shugaban ƙasa lalle ba zai taɓa iyawa ba, kuma wannan adawa ba za ta taɓa ba shi nasara ba. Abin da ya fi kamata kenan ya gane lalle ya haƙuri. To amma kuma Mai Dalili har yanzu ya kafe akan wannan magana. Kullum zaka ga gurin da yake shine ya fito ya ci mutuncin shugaban ƙasan Nijar da ya mishi ƙarya, ya mishi ƙage. Tunda wannan rusau, kamar yadda mahukuntan ƙasar Nijar suka fito suka bayyana, sun nuna cewa lallai wannan gidaje an gina su ne ba bisan ƙa'ida ba, dalilin da yasa aka rushe su kenan. Sai dai mutane 'yan ƙasa na gari abin da suka dinga kiraye-kiraye a wannan lokaci shine duk wanda aka rushe ma gidansa, tunda dai ita dama gwamnati an san tana gaba da kowa, sannan kuma ta fi ƙarfin kowa, sannan shugaban ƙasar Nijar a matsayin shi na mai adalci wanda an san ko bai da mulki, wa'annan gidaje da aka rushe lallai zai iya cire kuɗi a cikin aljihunsa ya biya. To ana gani ka kaddara ko da sun yi gidajen ba bisa ƙa'ida ba, to ya nuna cewa lallai shi mai tausayi ne da sanin mutuncin ɗan adam, kamar yadda ya saba wayannan gidaje ya biya su kuɗin su. Sannan waɗanda suka sayar musu da wannan filaye, lalle dukkaninsu babu wanda ya fi ƙarfin hukuma, a bi su ɗaya bayan ɗaya dukkaninsu a kamo su domin a tabbatar da cewar lalle an hukunta su. To amma kuma sai ake ganin shugaban ƙasar Nijar bai haka ba, aka rushe wannan abun. Kuma sannan mutane da dama suka ce lalle ba za a biya wannan kuɗin da aka rushe wa'annan gidajen ba. Sai dai irin wa'annan maganganun da mutane suka fito suna faɗa a kafafen sada zumunta, wa'annan masu gidaje lallai ya ɓata musu rai. Sai dai babban abin da ya fita da hankalin mutane shine a cikin wannan rusau inda aka ga wata tsohuwa ta fito tana kuka tana kakari cewa lalle yanzu wannan ɗan gida shi kaɗai ta mallaka da ita da 'ya'yanta da jikokinta, yanzu idan an rushe mata ita kanta bata san ina ne za ta je ta kwana ba. Inda ta ce ga kaddara yau ko da an biya su kuɗi ne, irin wannan rusau da aka yi musu na cin mutunci, yanzu sabon inda za su koma lallai da matuƙar wahala, domin ba a ba su notice ba. Ko da wani lokaci dama ita gwamnati haka take zuwa, zaka ga ko na gwamnatin soja ko na mulki na farar hula, to zaka ga lalle ana samun irin wannan ƙalubale. Ko da wani lokaci zaka ga in dai sun hau sai sun yi irin wannan rusau. Kuma mafi yawanci wannan rusau da kaga ana yi lalle zalunci ne yasa ake yin sa, ba wani abu ne ba. Domin yanzu ka kaddara inda a ce yanzu shi wannan shugaba General Tchiani bai hau wannan mulkin ba, babu yadda za a yi a zo a yi musu wannan rushe-rushe. To amma yanzu tun da ya hau ya riga ya samu wannan dama, ya zo yana musu rusau. Kuma ko da wani lokaci shi mai mulki abin da ake buƙata shine in ya hau ya kyautata ma 'yan ƙasa, ba wai ya munana musu ba. Tun da yanzu wannan mutane da aka rushe musu gidajensu da dama, wani yanzu da ciwon hawan jini zai mutu. Kuma jama'a ya kamata su gane shi fa irin wannan rusau ba wai a ƙasar Nijar ne kaɗai ake yin sa ba, kuma ba wai a cikin mulkin soja ne kaɗai ake yin sa ba. Idan ba ku manta ba, a ƙasar nan tamu Najeriya akwai wani tsohon gwamna wanda ake kira da Nasiru El-Rufai, wanda ya mulkin jihar Kaduna, wanda kuma kuna ganin saboda ɓannar da yake shi an sa mishi mai rusau. Lokacin da ya karɓi ministan Abuja, kuna gani hatta gidan shugaban ƙasa a wannan lokaci Obasanjo shi yake kan mulki, amma da yake rushe-rushe ɗin shi ya yawa a lokacin nan, har gidan shugaban ƙasan a wannan lokaci sai da aka rushe. Sai dai wannan abu a wannan lokaci ya ba jama'a dama mamaki ganin cewar ya za a yi shugaban ƙasa mai mulki a ce an rushe gidansa. To ai dama idan dai har adalci ake so, in dai an rushe gidan talaka ya yi shi ba bisa ƙa'ida ba, kuma shi ba gidan shugaban ƙasa in dai har ya yi shi ba bisa ƙa'idan ba, to ya kamata a rushe. To a lokacin Nasir El-Rufai lalle har gidan shugaban ƙasa an rushe. Sannan kuma idan ba ku manta ba, lokacin da ya yi mulkin jihar Kaduna.
Kuna gani lokaci ɗaya sai a zo a rushe anguwa guda ɗaya, a ce lalle ba ta bisa ƙa'ida saboda irin rusa-rusan da ya dinga yi a wannan lokaci. Kuma kuna gani haka filayen mutane aka dinga kwacewa, su kuma 'yan Shi'a za ga ko sun gine ma bisa ƙa'ida, saboda zalunci da ya nuna a wannan lokaci irin na masu mulki, haka yake bin gidajen 'yan Shi'a a lokacin nan ya ta rushewa, kuma suna ji suna gani, dole haka nan suka haƙura saboda ba su da mulki hannunsu a wannan lokaci. 'Yan Shi'a idan sun fito suna ƙoƙari su tafi wajen ibadar Allah, haka za ga an tura sojoji da 'yan sanda an kama su an kashe a cikin mulkin sa. To amma da ke dama duk abin da aka haƙuri lalle an ce za a samu nasara a gaba. To lalle 'yan Shi'a haƙurin da suka lalle ya zama musu alkhairi, tunda yanzu an waye gari shi tsohon gwamnan da yake musu wannan zaluncin a lokacin da ya samu dama ta mulki, kuna ganin yanzu haka shi kanshi hukumomin Najeriya sun kama shi, inda ake tuhumarsa da yayi badakalar manyan kuɗaɗe, wanda kuma kuna gani an kama shi tun kafin watan azumin Ramadana, wanda har yanzu yana hannu, ya karamar sallah a can, ya babbar sallah a can. Kuma muna sa ran kila wannan tun da ya riga tafi, lalle ya riga tafi kenan, har abada ba zai dawo ba. Lokacin da ya mulki lalle babu wanda ya isa ya da shi, sai abin da ya faɗa lalle da shi ake yadda, ko kana so kuma ko baka so. A lokacin haka aka bi dokarsa aka zauna lafiya. Yan acaba haka aka kafa doka, ana bin su da gora ana makewa, take yanke ga an kashe dan acaba, an ɗauki mashin ɗin an tafi da shi ofis. Abin da aka dinga yi kenan a lokacin a jihar Kaduna, wanda kuma kowa san cewa wannan cin mutuncin ɗan adam ne, domin babu inda dokar ƙasa ta ba wani dama, ko yana da mulki ko bai da mulki, lallai ya sa jami'an tsaro su dinga kama jama'a suna dukan su. Abin da ya dinga faruwa kenan a cikin mulkinsa. Haka nan aka yi haƙuri har dai wannan lokaci yanzu ya zo ya wuce. To gashi nan shi ma yanzu ya gamu da masu mulki wanda suka fi ƙarfinsa, a ƙarshe kuma sun kama shi, yanzu an tsare shi. Wanda kuma kuna gani a kwanakin baya iyalansa sun je su yi ƙoƙarin su bashi abinci, aka ce lallai ba za a bashi abinci ba, domin shi ma ya gane cewa akwai hukuma, a bashi a gurin babu ci babu sha, domin shi ma ya wahala, ya san cewar lallai irin azabar da ya gana ma talakawa abin ba daɗi, shi ma a gana ma ita. Wanda kuma mu a lokacin ma mun so jami'an tsaro lallai su saki faifan bidiyo inda suke jibgarsa kamar yadda ake jibgar kowane ɗan ƙasa, domin shi ma ɗan ƙasa ne kamar kowane, tunda ya yi taurin kai ya nuna cewa lallai shi ba zai bi dokar hukuma ba. To a nuna mashi lallai akwai hukuma kuma a hukunta shi daidai da laifin da ya aikata. To amma a ƙarshe jami'an tsaro lallai ba su saki faifan bidiyon inda za su dake shi ba, amma dai an ce dai a ƙarshe bai da lafiya, inda aka ce lalle hanci sai na zuba jini. A wannan lokaci aka so likitocinsa da lauyoyinsa su je su duba shi, amma jami'an tsaro suka hana, tunda dama ai ba buƙatar da ake in an tsare shi ji daɗi ba, a'a, ana buƙatar lalle ya sha wahala ne saboda gobe ya daina kwaɗayi. Tunda kana da kuɗi Allah ya hore maka, to kawai ka tsaya ka rayuwarka, ba dole lalle sai ka hau mulki ba. Kuma ko da wani lokaci yanzu idan ya fito, wannan jan kunnen da aka yi masa, kaga zai shiga taitayinsa, gobe zai daina kwaɗayin mulki. Tunda kuna gani wannan gwamnatin da kanta na Bola Ahmed Tinubu ya daga cikin wanda suka kafa ta. To amma tunda ya zo lallai daga baya bai bi doka ba, to kaga ita doka ba za ta bi shi ba, dole a hukunta shi. Ko da lokaci abin da mutane ya kamata su gane shine su wannan 'yan siyasa za ga a zahiri in sun fito za su san cewa lalle sa tare da mutane 100%. To amma kuma za ga da zarar sun samu wannan mulki, za ga sun ɗauke su lalle ba bakin komai ba. Duk ƙungiyar da baka so ko kuma duk wani ɓangare da baka so, haka za ka fito ka dinga cin mutuncin mutane. Kuna ganin shi kashe shugaban ƙasar Nijar lokacin da ya karɓi mulkin nan, lalle jama'a da dama suna son sa kuma suna ƙaunar sa. Amma kuna gani wannan rusau da yanzu da dama lalle har masoyansa sun fito sun fara zagin sa, wanda kuma tunda an san cewa shi wannan tsari na rusau lalle ba tsari ne na adalci ba. Amma idan da ce rusau din da ya lalle ya bi tsari na adalci, kowa ya biya shi haƙƙinsa, to lalle kaga babu ciwo. Tunda kuna gani irin wannan zaluncin a jihar Lagos a kwanakin baya, abin da ya faru kenan, inda gwamnan ƙasan ya bi duk wani guri inda 'yan arewa suke kasuwanci ya bi ya rushe haka kawai, bai biya su diya ba. Sannan ya bi gidajensu duka ya rushe wanda bai biya su diya ba. Wasu sun kai shekaru 20 a garin nan, wasu shekara 30, wasu shekaru 40, wasu ma ana aka haife su, amma saboda tsabar rai irin na masu mulki, abin da ya faru kenan. Kuma abin da zai baka haushi, ko da lokaci idan ka samu mulki ka je ka ci mutuncin jama'a, lokacin da ka sauka a mulkin nan fa, cikin mutanen da ka mulka ne shi ma wani fa zai zo ya karɓi wannan ragama. Kuma irin cin mutuncin da kai mutane, kai ma fa yanzu idan an ce za a zo maka, lalle ba za ka ji daɗi ba. Tunda yanzu dole General Tchiani duk da wannan mulkin ya karɓa da ƙarfi ne ya ci gaba da yin wannan mulkin, dole za a wayi gari akwai radda dole zai sauka daga wannan mulkin. Kuma cikin wanda ya mulka, ko sojojin a'a ko kuma mulki na farar hula, dole shi za su zo su ci gaba da wannan mulki, ko yana so ko da baya so, ko da ransa kuma ko bayan ya mutu, haka za a yi. Domin a shekarun baya an yi juyin mulki a ƙasar Nijar ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, wanda kuma a lokacin ma ƙila ba a haife shi ba, ko kuma ƙila lokacin ma yana yaro, wanda kuma bai taɓa tunanin lalle zai zo har ya girma ya zo ya samu mulki ba, yanzu har ya zo ya samu mulki. To kaga kuwa ya kamata yanzu ya amfani da wannan dama, mutanen ƙasar Nijar ya musu adalci yadda ya kamata, ba wai a ce zai zo zai amfani da wannan dama ta mulki ba ya dinga rushe mutanen gidaje. Sannan kuma kun san yadda mulki yake, idan an rushe maka gidanka ka fito kai kunkune, a ƙarshe kuma sai a kama ka a ɗaure ka. Abin da ke faruwa kenan.
Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, ka like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Wanga batu na rushe gidajen mutane a anguwar Koban Tafa bai fa kamata a bar shi ta haka nan ba. Mutane a ce sun ci bilis kawai, taron bandukka sai su wayi safiya in daga musu ƙarya kawai sai su ce a rushe gidajen mutane. Abin da ya kamata 'yan ƙasa su sani, su ne ke da maganar ƙarshe, ba wasu ƙwarorin mutane waɗanda babu wanda ya zaɓe su, babu wanda ya aiko su. Amfani ne suka yi da makamman jamhuriya kuma suke nan suke a taken 'ya'yan jamhuriya. Kenan kumiyan maras kumiya asara ce. Ya kamata a azama ifi wankinta, mutane su hito su ƙalubalance su, tunda ba shi yiwa a ce mutane da yawan su ya kai 26,000 a raba su da matsugunansu ba tare da an ba su wani wurin da za su je su sarara, kuma alhali wurin ga ba share ka zamana ba ne. Shin ina waɗanda suka saida musu gidaje? Ina ministocin da suka amince suka samu wannan dokar hannu? Ina marorin da suka saida waɗannan gidaje da dai sauransu? A ce kullum jiddin ilena babu wanda ake sarke haushi a kan shi sai talaka bawan Allah wanda da garin shi ake tuwo kuma a tuka a hana mishi. Kai jama'a, ya kamata talaka ya san inda kan shi ke mishi ciwo. Ku ne kuka fito wajen iskadiri kuka kare mutanen ga lokacin da suke ɓoyewa baya gare ku. Yanzu kuma sun ci sun ƙoshi, sun yi mayyan tumbuna, sai suna son su sarki haushinsu, su yi maganin tsoron da kenan yana mamaye su saman kanku. Tsoro ne da firgici ya kama su, wai suna ganin cewa a roshe gidajenku domin a sami hili, wai an zo kawo musu hari daga nesa suna tsunkaye. Alhali lokacin da suka yi muku ƙaryar cewa za a kawo musu hari, kowa daga cikinsu bayan ku ya zo ya laɓe. Kenan lokaci ya yi talakawa su ɗauki al'amari cikin hannunsu. Wallahi wanga abu in ba a taka mai birki ba, to mutanen gaba sun riga sun haukace. Su ne suka ce a yi ta alƙunutu, suka fito suna wasa da Alƙur'ani mai tsarki akan ƙarya. To fa rantsuwa da amana sun kama su. Kenan a yi ƙoƙari a taka musu birki, a agaji ɗan abin da ya yi mana saura kakin su da lalata shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masoya Bazoum, barka ku da wuni, barka daidai da wannan lokaci. Muna muku barka da sallah kullum dai, kuma muna jinjina mu masoyanmu da kuma fatan alheri da kuma nuna goyon baya zuwa ga Bazoummu, zuwa ga ƙasanmu, zuwa ga kuma al'ummar ƙasanmu. Matasa, muna kira gare ku, ƙofa na buɗe, ku taho mu ba da haɗin kai, ku taho mu haɗu, ku taho mu haɗa kanmu mu gina ƙasanmu, ku taho mu haɗa kanmu mu ba da lokacinmu a kan ƙasanmu, a kan mu restaurer ɗin démocratie. Abin da ya sa muka so muka gaya muku wannan maganganu, wasu na ganin laihinmu saboda mun riƙe ra'ayinmu ne, ba ma zagi, ba ma suka. Allah ne ya ce mu bi adali, kuma Allah ya ce mu yi adalci. Kenan ba mu da wani shakku. Tunda Allah ya ce mu bi adali kuma mu yi adalci, ba mu da wani shakku, ba wani shakku. Tunda mun riƙe Allah, ba mu da wata magana sai abin da Allah ya yi mana, shine muke yarda da shi. Baya da haka, akwai wani kira wanda za mu yi muku daga zuwa wannan watan zuwa ƙarshe ne, shine duk inda ɗan Bazumiya yake, muna kira gare ku kuma ka saurari wannan kira. Muna da wani babban taro, muna da wani babban mahaɗa, muna da wani kira wanda duka muna kira da matasa, masoya ƙasa, masoya Nijar, 'yan Bazumiya, ku hito ƙwanku da kwarkwatarku. Mun kai takardu, kuma takardunmu muna tamaha in Allah ya yarda za a ba mu damar mu cika wannan taro daga wannan wata zuwa ƙarshe ne. Kuma wannan taro ya ƙumshi me? Ya ƙumshi matasa, ya ƙumshi duka wanda ka sani masoyi Bazoum a nan Côte d'Ivoire, da wanda a Ghana, da wanda a Togo, da duk wanda a ko'ina nan Afirka. Nan ne za mu yi wannan taro a nan Côte d'Ivoire. Kuma za mu haɗu mu dibi junanmu, mu haɗa ma kanmu gaskiya, kuma mu tashi tsaye mu kama ma ƙasanmu, mu tashi tsaye mu kama mu yi gwagwarmaya, mu ga Allah ya hirkar da mai girma Bazoum a waje. Saboda yau an nuna muna da cewar babu adalci, yau an nuna muna da cewar babu justice, yau an nuna muna da cewar Bazoum ana son a ɗaukai kawo ba wani abu ba. A duniya ta shaida kuka ce lokacin shi ya huce, kuka ce ikon Bazoum ya ƙare. To a lokacin da an ka ce ikon mutum ya ƙare, me ya kamata a yi? To ya kamata a bashi dama ya zo ya zamna da al'umma ta, da iyali ne, da 'yan uwa ta, da ƙanne ne. To wannan kira da muke muku, kira za mu yi mobiliser, za mu yi mobilisation, za mu yi kira da babban baki a duk duniya, a ji halin da muke, a ji halin da ƙasarmu take, a ji halin da mai gidanmu Bazoum yake ciki. Shine kiran mu zuwa gare ku a wannan lokaci. Kuma matasa, ku ne kuke da duniya. Matasa, lokacin ku ne. Kuma matasa, Nijar ta ku ce, sai da ku ake tafiya, in ba ku kuma ba tafiya. Don haka matasa, ku taho. Ko baka ji ba ka ji, ko baka gani ba ka gani, ko baka gani ba an haɗa ma. Kun san da sanin akwai muna da matsaloli da dama. To ya kamata a duk lokacin da muka kira gare ku, muka ce sai Bazoum, ku tambaye mu miye dalilin muka ce sai Bazoum. Kuma ina kira gare ku matasa, duk wanda ke kishin kai ne, mai kishin ƙasa ta baya zagi, mai kishin 'yan uwa ta baya zagi. Wanda kaga ya hito yana zagi, to bai da abin da zai hwaɗi wanda za a karuwa da shi, bai da abin da zai hwaɗi ne, shi yasa an kai ƙarshe ne ya zo yana zagi. To muna kira gare ku, lokaci ya kai muka hito muka gaya muku wannan magana. Ku shaurare mu a lokacin da za mu hito mu yi kira, mu gaya muku inda za mu haɗu, mu gaya muku inda za mu gameya, mu nuna mu duniya da cewar sai Bazoum, kuma mu nuna mu duniya da cewar Nijar ɗin tamu ce, babu mai ita sai mu al'ummar Nijar. Mu ne kuma 'yan Nijar za mu gyara Nijar. Ba wani zai hito daga wani wuri ya gyara mana Nijar ba, a'a, mu ne 'yan Nijar da kanmu da kanmu za mu kama junanmu, za mu haɗa kanmu mu gyara ƙasarmu. Ba wanda zai gyara mu, ba wanda zai gyara mana ƙasarmu, ba wanda zai kawo mana haɗin kai a cikin ƙasarmu. Mu da kanmu da kanmu ne za mu haɗa ƙasarmu, za mu haɗa kanmu. Ku taho mu haɗa kanmu mu tahi tare, shine rayuwa. Ina muku fatan alheri. Naku ne kumandan shirin. Allah ya tsare mu, Allah ya ɗaukaka mu, Allah ya kare duk masoyin Nijar, Allah ya kare duk kuma maƙiyin mu. Mu ba ma gaba da kai maƙiyin mu, la porte ouverte. Ku taho ku tambaye mu meye dalili, mu ba ku hujjoji, mu ba ku amsa. Allah ya kare mai gida Bazoum, duka masoya Bazoum inda kuke duniya, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Kuma mu riƙe amana, mu riƙe amana, mu riƙe amana. Abin da ya sa muka riƙe da amana, an aza mu ne bisa ga turba amana, kuma Bazoum ɗan amana ne, dole ne mu riƙe shi. Allah ya ce mu bi mai amana, mu riƙe amana, saboda amana tana nan. Mutum mai amana ko ya huce sai an yi tarihi ne. Yau 'yan Nijar da yawa suke tunanin Tanja, yau 'yan Nijar da yawa suke tunanin Bare Mai Nasara. Kenan miye? Saboda ya shinhiɗa tabarma ta amana. To don haka da abubuwa na riƙon amana. To don haka matasa, gare ku lokaci ya kai da za mu nuna muku da cewar muna tare da ku, kuma da za mu nuna mu duniya da cewa wai gwagwarmayar da muka yi ba wai muna yin gwagwarmaya ba ne a'a a jahilce, koko ba muna yin gwagwarmaya ba ne a cikin wani son zuciya, a'a, muna yin gwagwarmaya ne bisa ga tsari.
Jama'a, kun ji irin bayanan da Mai Dalili ya yi tare da shi da abokinsa, inda suka nuna cewar lallai su fa har yanzu Bazoum suna tare da shi 100%, inda kuma abokinsa ya bayyana cewa tunda shugaban ƙasar Nijar da shi da maƙarrabansa sun nuna cewar mulkin Bazoum lokacin shi ya riga ya ƙare, to ya kamata yanzu a ce sun sake shi ya fito ya ci gaba da rayuwarsa kamar yadda ya saba. To amma kowane lokaci su suna ganin a halin yanzu idan suka ce za su saki shugaban ƙasar Nijar, lalle zai iya fitowa ya shirya musu makirci da ƙasar Faransa da sauran ƙasashen waje irin su Najeriya, tunda an san cewar shugaban ƙungiyar ECOWAS shine Tinubu, kuma lallai babban abokin Bazoum ne. Wannan ana gani in suka sake shi kuma ƙila zai iya zuwa ya haɗa kai da waɗannan mutane a ƙarshe a yaƙi ƙasar Nijar. To amma wasu da dama suna gani inda ce yanzu shi Muhammad Bazoum ya rubuta a takarda cewar lallai shi yanzu wannan mulki ya riga ya haƙura da shi, to ana ganin da tuni shugaban ƙasar Nijar ya sake shi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Shi da dama abubuwa haka idan suka faru, kowa zaka ji da abin da zai fito ya faɗa akan abubuwa haka in sun taso. To kun san shi dama da juyin mulki yake, wani lokaci in ya zo da ƙwarar kwana, in an maka juyin mulki za ka ga take yanke ne an kashe ka. Wani lokaci kuma in kwananka bai ƙare ka ba, za a kama a tsare kai ta zama A gidan yari, wanda kuma zama na dindindin, tunda wani lokacin za a ga mutum ya juyin mulki, sai Allah ya mai tsawon kwana, sai shekara 50 a wannan mulki, shi ba a mai juyin mulki ba, kuma shi bai saukai ba wani ba, kuma shi Allah bai mai mutuwa ba, a ƙarshe har ya mutu. Wasu ma ƙasashen za ga saboda tsabar sarrai mulkin gado ne, in ka mutu ɗanka ne zai gada. A haka ake wannan mulki, kuma talakawa suna ji suna gani suka yarda da irin wannan zaluncin. Wani lokaci akan samu a dinga yin adalci, wani lokaci kuma za ga in ka mata ɗanka ya gada, sai ga ya zo yana zalunta al'ummar ƙasa. To dalilin haka wani lokaci sai ga har talakawa sun zo sun bujire, wanda kuma a ƙarshe za ga an fara zanga-zanga, wanda kuma a ƙarshe wani lokaci sanadiyar haka sai ga ƙasa yaƙi ya ɓarke. Duk irin wannan ya sha faruwa a ƙasashen waje. To mu dai muna roƙon Allah, abin da ya fi zama alkhairi Allah ya zaɓa mana shi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tashar tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai.